Ce gaskiya nake furtawa. In na faɗa jama'a su yarda da ni, ya zama sun karɓa, kana su ba shi kulawa. Kai! To Allahu shi ne ya faɗa, inna dina inda Allahil Islam, ku yi dubawa. Wani ɓangaren kuma ya ce wa ma halakatal jinni wal insi sai dan siyo bautawa. Kai, ta yaya za a yi bauta? A'a, kar ka yaudar kanka, ilimi ake nemowa. Neman ilimi farilla ne gun ɗa namiji da ya mace, umarnin uban kyawawa. A'a, rayuwa a yau ta lalace, jama'a duka sun dubace, neman kuɗi suke bawa kulawa. Mai tarin kuɗi shine mutum da ilimi yau, za ka ga shi ne abin yadawa. An ɗauke shi ba shi da aiki, in kuma yana limanci a ce Imamu gatan gawa. Ya kamata a girmama malam, umarni da nanansa in an ba akwai dacewa. Kai, dole ne a girmama malam, in ji ɗan Adnani, umarnin uban kyawawa. Wanda ya kalli fuskar malam, in ji Muhammadu Rasulullah, ce ni yake dubawa. Haka nan idan ya yi musabiya, in ji ɗan Adnani, ya ce da ni yake gaisawa. ‘Yan uwa, mu tashi mu yi sauri mu zama ɗayan guda huɗu, na biyar ake kaucewa. Kai hanzar zama malam ko ɗalibi abun malam mai ƙoƙarin koyowa. Ko mai sauraron ilimi, na hudun ka zama mai ƙauna, na biyar ake kaucewa. Shi ne ka zama mai ƙin kuma mai ƙin masu yin ilimi, haka ne cikar taɓewa. Allah muna gode maka da kai mu cikin fuska uku, ta farkon muke nemowa. Kai! Kalle jina ga wani tsokaci, lamarin babbar magana ce, in gaji akwai tsoratarwa. Malami mai yin fasikanci shine mafi barna a addini dan yana koyarwa. Amma akwai babansa shine mai yawan yin ibada dan ba ilimi yake aikatawa. Allah ka bar mu a waye mu kasance mun gaggane yin ilimi shine wayewa. Ƙalubale ga iyaye, ku ɗauki 'ya'ya mata su kuke ba wa kulawa. 'Ya'ya maza kun bar su tarbiyyar suna hannunsu, wannan dai an ka dubawa. In ka gama yi mata tarbiyya, in aka zo kun aurenta dai saurayin kake aurawa. Baba na ɗaka gemu na waje, wanga abun ya zama shirme, a rinka dai dubawa. Kai! Ga misali dan a kiyaye, in ka je taron sauka kaga mata suke saukewa. In maza sun tsaitsaya kallo, in banda kallon ƙwallo ba abin da suke dagewa. Kalubale ga iyaye, a daina ya da mazaje, mu ma a ba su kulawa. In an kace kun tsufa, 'ya'ya mata na wani gidan ne mazan suke dafawa. Kai! Sangane dacewa. A'a, bara in koma ɓangaren boko, an ɗauki dukkanin girma an bata ana ƙarawa. Inda an Da sauri ake amsawa. Sai su ce ka taho da fatanya, wani can haɗo da tsintsiya, ba musu ake miƙawa. Lokacin shiga makaranta ƙarfe 8 ne daidai, ba su bari ana zartawa. In ko yaro ya yi musu latti, ya zarta 8 da 'yan minti, bulala suke ɗaukowa. Horo na babban laifi in za su yi ba sa shayi, yaro sai ya tuɓe taguwa. Kai, ɓangare na Islamiyya a cikinsa ba a himma domin ba a ba shi kulawa. Dukkanin wasu hidimomin ta lura da sha'anonin ta mata ake kyalewa. In an ka samu tsayayya wajen kula da tarbiyya, ita ce take dagewa. In ko aka samu mara kula, ƙarshen batun aiku kadan yan iska suke komawa. Yaro ya yi babban laifi, uba kaga yana shayi, tsoro yake nunawa. Kai, jiran gini jiran zane, in ka auri mutuniyar kirki, irinta take haifowa. Ku auri mutuniyar kirki, maganar bayar da tarbiyya ta nan ake farawa. Sannan a cikin sunayen magabata salihan kirki guda ake ɗaukowa. In ya isa kai masa aure, kakawar shi da kwanan zaure, a nan ake ɓacewa. Addibu auladakum bayi ala salasin misalin hudu ba a bar dubawa. Ta farko hubbu nabiyikum, sannan ƙaunar ahlul baiti shurafa a ba su kulawa. Nan kun shi ne Qur'ani, zance na jalla ilahi, in an ba akwai dacewa. A ciki ba karatun boko, wace muku kar ku yi ba, in an ci za a dinga busawa. Kai, manzo ya aje mana komai, inda za a je gurin malam wallahi ana koyowa. Abin da ya shafi iyali, kasuwa, bare addini, shi ne cikar wayewa. Kai, hatta da shiga ban ɗaki, tsuguno zuwa sa kaya, dukkaninsa ana koyowa. Wasu alu ali zikiri, zance daga Alkur'ani, kaga ba batun taɓewa. Allah ka ƙara salati, Ali kaza da sahabbai ɗayan su ban warewa. Gaisuwa ga Abul Abbasu Shehu Tijjani, ta muka kai mu, babu gudu kuma babu tsayawa.
Sankalewa ya za mu gabatar shugaban da zan ga musu. Ya ce yana son ya ji waƙar Malam Isaka mai Ahlul Baiti. Kuma an kawo ƙara daga can ciki, mata sun ce kun kare, ba sa gani. Kun san maulidin namu, ku kuna da ikon fitowa, su kuma akwai shari'a kansu, ba za su fito ba. Amma kun zo kun danne, kun kare wajen. Dan Allah ku zauna, dan Allah, dan manzo Allah ku zauna. Wanda yake son Allah ya bashi miliyan 1 ya zauna, wanda yake son ya talauci ya tsaya.
Kaka ya jalla, ban basira na zana baiti jimla, na yabo gun Sanura manzon Allah. Ni begen kaɗa shi ne cinikina, kuma ƙaunar ka ke faranta min raina, tunanin ka shi yake gyara hankalina. Na jiyo ana begen dan Amina, zuwa wannan gun ya zame mun farilla. Kar ku yi mamaki domin na ce haka. Allahu Ubangiji tabaraka, shi ne ya ce mi ta yabo ga mai Maka, domin shi ya fara yabon mai Maka, kal Mustafa da manzon Allah. Ni Mai ba taimaka ka cece ni manzon Allah. Aiki na ba za ya tseratar da ni ba, sallata ba za ta tseratar da ni ba, azumi na ba za ya tseratar da ni ba. Taimaka ka cece ni manzon Allah, al-Mustafa manzon Allah. Ahlul baitin rasulu kuna ke yi wa waƙata. Ahlul baitin rasulu kuna ke yi wa waƙata.
Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Ya Allah sarkin sarauta, gaban ilimi da fahimta na yi waƙa.
A fahimta.
Muhammadu ba bin ƙaunata.
Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Ya Allah ka taimake ni na yi waƙa ba usani. Ya Allah ka amsa saboda da abin ƙaunata.
mini Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Na gaisuwa da salami a gurin
Imami Baitul Harami
mai garin shi ne babin ƙaunata.
Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Bayan na yi gaisuwa na a gurin shugabana, shi ne mai garin Muhammadu babin ƙaunata.
Madina, Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Na yi nufin zan rera waƙa a gurin masu hazaƙa, jikokin mai hazaƙa, a halin baita bin ƙaunata.
Ahlul baitin rasulu yi wa waƙata.
Ahlul baiti na so ku, na so kakan naku, sansane ya sa na so ku, ahlul baita abin ƙaunata.
Ahlul baitin rasulu ku nake yi wa waƙata.
Taimaka na ahlul baiti na yi waƙa baiti baiti wa amsan
Da babban sauti.
Ahlul baiti
abin ƙauna. Ahlul baitin rasulu ku nake yi waƙata.
Ya'yan gidan Abbasu, ya'yan Ja'far zan sawo su, Ali Aqilin Ahlul baiti abin ƙaunata.
sako su. Ahlul baitin rasulu ko nake yi wa waƙata.
Shehu Ahmad
Jani Baharul Janani amsa mini
kira ka jikan da abin ƙauna.
Ahlul baitin rasulu
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah na roƙonka don alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mahaifiyar Shehu Allah ne, Allah ya kara mata lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Shehi ɗan gidan shehi na, murabbi na, jagora na, Sheikh Nasiru Usman Bauchi, da ya nuna mun wannan ƙauna ya ce a gabatar da ni kuma aka yi masa alfarma. Ina roƙon Allah ya ƙara mahaifinsa lafiya, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ka ƙara masa tsayin kwana ya mana maganin wayannan mutsiyata wanda suka ce wai maulidin manzon Allah wai daidai yake, wai kwaikwayon kiristanci ne wayannan mutane. Allah mun kawo ƙararsu wajen ka. Assalamu alaikum.
Suke abubuwan da ake da yawa yanzu, abubuwan da ake yi wanda kwaikwayon kiristanci ne. Jama'a, Allah a ga musu na musulmi ba ɗaya tak wanda aka sani wanda ke kera mota. A ga musu na musulmi ɗaya tak wanda aka sani wanda ke zuba ruwan allura, kamfanin musulmi wanda suke ruwan allura. Amma allura baka san ba kai kirista ba su dani motar annabi. Ana gama ta ba dan saboda kai ba gidaje annabin rabu da su. Gabatar da Abarasi, Abarasi, Mala Abarasi.
Duban na karɓan dan mutuncin Rasulillah. Allahu kai ta daɗi na tsira amincinka. Ka Ƙara da miliyoyin salatai ga bawanka mai martabar da saboda shi kai ikonka, ita mai ila abadan, Muhammad Rasulillah. Jimlar sahabu ka sa su, ban ware ko ɗaya ba, ka haɗa da du ahalinsa har wanda bai zo ba, da ƙara ƙarawa da auliya kai duba, ka haɗa da dukkan masu hidimar Rasulillah. Allah ka dafa mini iyaman ka ban dama, babban kirinki ne fadar shugaban girma. Amma idan Allah ka horan ka ban hikima, zan ɗan yi yadda na hangi masana suna yi walla. Masana suna ta faɗa cikar saninsa ba a yi ba, sai da ya fahimta kan abin da ya yi a duba. Amma jimillar hakikatinsa ban taɓa ji ba. Kowa ya tashi faɗar cikar sai ya ce Allah. Waya yake ya za a ce gashi kiwani? Masana dukansu kakab sanin nasu ya yi rauni. Kowa da ya tafi ya natsa sai ya kasa gani. Gane Rasulillahi sai Rabbu jallalla. Wayo da wayewa idan ba abin ka ba fa ya zama daƙiƙanci da haukan da bai tsufa. Ga ɗan misali zan muku kaɗan akan siffa ta abin da za mu fi so da ƙauna Rasulillah. In kana son wani dan wadata ka ajiye shi, zo ka ɗau mawadacin da ya wadata masu da shi. Gori da rowa babu ba sa ziyartar shi, mai ƙure karɓi da ungwa shi ne lillah. In kana son wani ne saboda mulki ka bari, zo ka ɗau wanda ilahu ne yake wa kirari. Tenuwarsa ba za ta kushe ba sai tasiri, duk halitta an yi ta ne don Rasulillah. In kana son wani dan yana da ilimi basa, zo ka ɗau wanda ya je ya gana da Allahnsa a gurin da babu sani bare ya san me ya masa, da agun da sani da kwa ya san kamar Allah. In kana kallon wani sadauki ya burge ka, ajiye shi, rago ne matacce a kan naka. In gumurzun yaƙi ya kai ana son mafaka, bayan Rasuli sahabu ke zuwa sallalla. In kana son wani ne saboda ɗan gayu ne, to aje shi ka gane jikinsa duk najasa ne. Ɗauki mai tsaftar da bawalinsa ma waraka ne, shi ya tsaftace tsafta da tsarki Rasulillah. In kana son wani ne saboda kyan halaye, ajiye shi ka ɗau wanda Rabbana ya kiyaye, ya kira shi da mai kyan ɗabi'u da halaye. Kuskure rauni ba su raɓar Rasulillah. In dai isa ne kar ka so wani, ajiye kowa. Ga mai isar da isarsa ta wuce isar kowa, mai ba da aljanna a raye kan aga kushewa, da isar isarsa isa ta samu sa'ar falala. Inda kyau wani zai baka sha'awa ka ajiye shi, zo ka ɗau mai daɗin ganin da kyau ke bin shi. Bilkisu Yusuf kyansu ya samu daga nashi, an ka gan shi ba ka gama ganin kyau Rasulillah. A taƙaice dai in banda Allahu da ya yo shi, ba wanda za ka faɗa kwatankwacin matsayin shi. Kuɓuta da tsira ceto ilahu ya bashi. An kana son kuɓuta ka zo ka bi Rasulillah. In ka taimaki kanka da ƙaunarsa ka tsira, ƙinsa cutar kai ne da tozarta kai ƙarara. In ka bi kanka da kaƙi kanka kai wa asara, taimakon kai ne bin tafarkin Rasulillah. Ba wata wayewa da wayo a nan duniya wacce ta wuce ƙaunar Rasula hanyar shirya. Ɗauki koyarwarsa da kyau riƙe ta kai aniya, wayo da wayewa kawai bin Rasulillah. Babban asarar ɗan adam da lalacewa, ya bi tafarkin san maƙiyan shi kan taɓewa. Duk wanda kaga maƙiyin Rasuli na bashi sha'awa, ka kirawo shi munafuki ko yana sallah. Allahu so ƙaunar Rasuli ba.